وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma bad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallonmu da sauranmu, ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan tasha mai albarka, kuma a cikin wannan shiri mai albarka mai taken Rahmatul Lil Alamin, bi ma'ana rahamar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ga talikai. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama farin jaka da angon na Khadija, mijin na Aisha, baban Abdullahi, abokin Abubakar Siddiq da Umar da Uthman da Aliyu, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzan Allah akwai tausayi, akwai rahama, akwai jin kai. Ya tausaya ma yara, ya tausaya ma manya, ya tausaya ma mata, ya tausaya ma maza, makwabta, matan shi, 'ya'yan shi, musulmai, kafirai. Kai, rahamar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta kai mutumin kirki ya shaida, mutumin banza ya shaida. Rahamar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta kai wanda yake kwance a cikin kabari ya shaida rahamar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Masu kallonmu da sauran mu, idan ba ku manta ba, shirin da ya gabata mun jawo ayoyi da hadisai waɗanda suke nuna tausayin Annabi da rahamar shi da jin kanshi ga matattu a cikin kabarukansu. Mun kawo waɗannan ayoyi da hadisai ne ba don komai ba sai don mu yi koyi da su, musamman alaƙar da ke tsakanin 'ya'ya da iyayensu. Bai kamata don mahaifinka ya rasu ka ɗauka kuma zumunci ya ƙare, biyayya ta ƙare ba. Ya rasu yana kwance a kabari, ka taka ka je ka kai ziyara a kabarin shi. Manzo Allah yana cewa kuntu nahaitukum an ziyaratul qubur fal'ana fazuruha. Da na kasance ina hana ku ziyartar kabarruka, Annabi ya ce yanzu ku dinga ziyartar kabarruka, fa innaha tudhakkirukum al-akhirah, domin ziyarar makabara tana tuna muku lahira. Me ya kai daɗi a ce mahaifinka yana kwance a kabari, ka zo ka yi mai sallama, ka gaishe shi, ka yi mishi addu'a. A lokacin da ka kai mai ziyara, ka yi mishi addu'a, mala'iku za su labarta mishi, domin ya tabbata cikin hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa idan dan adam ya mutu yana kwance a cikin kabarin shi, alkhairi da falala zai dinga zuwa mishi. Sai ya ce anna li hadha, ta ina na samu wannan alkhairin? Sai ya ce waladaka istaghfara laka, ai ɗanka ne maka addu'a, ya nema maka gafara. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya jikan iyayenmu ya gafarta musu, ya jikan malamanmu ya gafarta musu, ya haɗa mu da su a cikin jannatun na'im fi maq'adi sidikin inda malikin muqtadir. Yan uwa musulmi, a shirin da ya gabata mun ji rahamar Annabi ga matattu a cikin kabarukansu. Yau kuma insha Allah za mu tattauna ne akan rahamar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ga musulmai a farfajiyar filin alkiyama. Allahu akbar. Yan uwa musulmi, ranar tashin alkiyama, yau mai komun nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su tashi su tsaya a gaban Ubangiji talikai. Wannan rana rana ce mai tsananin tashin hankali da firgici da ainihin ɗumaucewa. Allah ta'ala ya kira ta da sunaye daban-daban. Wani guri ya kira ta da alhaqa, wani guri ya kira ta da alqari'a, wani guri ya kira ta da ainihin alghashiya, sunaye mabambanta. Wannan yini babu wani yini wanda ɗan adam yake buƙatar agaji ko yake buƙatar taimako kamar ranar tashin alkiyama, domin yini ne da yau mai firul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani li kulli imri'in minhum yawma idin sha'anin yuguni. Mutum ya gudu ya bar ɗansa, ya bar matarsa, ya bar iyayensa. Kai ka san tashin hankali ya kai ainihin tashin hankali. Kasancewar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya san kiyama ta riga ta kusa, shi yasa yake cewa bu'istu ana wasa'atu ka hataini.
Annabi ya ce an turo ni da ni da tashi alkiyama kamar haka. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya haɗa tsakanin ɗan yatsan shi na tsakiya da kuma nuni. Waɗannan in yatsu guda biyu, ɗan tazarar da ke tsakaninsu shine tsakanin zuwan Annabi da tashin alkiyama. Kasancewar kiyama ta riga ta kusa, wanda ya shirya ya shirya, wanda bai shirya ba sai ya kama shiri. Aliyu dan Abi Talibin, Allah ta'ala ya kare yadda gare shi, yana cewa istaqbalatid duniya mudbira wastaqbalat al-akhirah muqbila. Yace duniya ta tattara ina ta ina ta juya ta tafi, an gama cin duniya tintini, yanzu lahira ita ce ta tunkaro. Wa kullu wahidatin minhuma banun. Da duniya da lahira kowa yana da 'ya'ya, akwai 'ya'yan duniya, akwai 'ya'yan lahira. Yace fakunu min abna'il akhirah wala takunu min abna'id duniya. Aliyu dan Abi Talib ya ce ku zama 'ya'yan lahira, aikin ku ya zama irin aiki ne na lahira. Wala takunu min abna'id duniya, kar ku zama 'ya'yan duniya ku shagaltu. Fa innal yawma amalun wala hisab wa gadan hisabun wala amal. Yace yau gidan duniya aiki ake, babu hisabi. Idan kiyama ta tsayi lokacin ne gurin ainihin hisabi ba tare da aiki ba. To kasancewar wannan kiyamar ta kusa, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance yana kwadaitar da al'umma musulmi su yi mata shiri, su yi mata tanaji, domin rana ce da babu makawa sai ta zo. Idan ka shirya fa ni'ima, idan baka shirya ba shine lokacin zaka ɗaura hannu ka sa a cikin 'yan bakinka kana ciza yatsa kana cewa wa yau mai addu zalimu ala yadai yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Ran da dan adam yake ciza yatsan shi yana yin da na sanin ayyukan da yayi marasu kyau. Shi yasa tanadin tashin alkiyama shine mafi alkhairin abin da mutum ya kamata ya a ban ƙasa. Wani mutum ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce ya Rasulallahi mata sa'a, ya manzan Allah, yaushe ne za a yi tashin alkiyama? Manzala sallallahu alaihi wa alihi wasallama saboda rahamar shi da tausayinsa da jin kansa, yana jin yayi wannan tambaya sai ya ce mishi wa ma za a adatta lah, wa ma za a adatta laha. Annabi ya ce wani tanaji kai mu tashin alkiyama? Shi kan kiyama zai zo la muhalata, domin tambayar da ya yi Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana ganin akwai abin da ya fi tambayar muhimmanci. Sanin tashin alkiyama yana da matuƙar muhimmanci, amma sanin aikin da ka tanada don tashin alkiyama ya fi shi muhimmanci. Qala, sai wannan sahabi ya ce la shay'a illa anni uhibbu Allah wa rasulahu. Ya ce ya Rasulallahi, ban da wani aiki da yake wai na a zo a gani wanda nake ganin zai tsayartar da ni a filin alkiyama wanda ya wuce ni ina son Allah kuma ina son manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce anta ma'a man ahabbta, kai ɗin nan kana tare da wanda kake so a ranar tashin alkiyama. Wannan hadithi ne ingantacce, al-Imam al-Bukhari ya fidda shi a kitabu Fada'il Sahaba, littafin da yake bayani akan falalar sahabban manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allahu akbar. Jama'a musulmi, ku kalli rahamar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kullum yana nuna, yana mana hannunka mai sanda, wani shiri wani tanaji muka yi don ranar tashin alkiyama, domin rana ce da aiki baya amfani sai hisabi. A nan gidan duniya ake aiki, a lahira ba aiki sai dai hisabi. Allah ka datar da mu. Jama'a musulmi, rahamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kai wajen bayan ainihin yi mana hannunka mai sanda da wa'azi da tunatarwa, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama saboda rahamar shi da tausayin shi a farfajiyar alkiyama, manzo Allah yana da wata addu'a ta musamman wadda babu wanda yake da irin wannan addu'ar sai shi a gaban Allah. Ya tabbata cikin hadithi ingantacce wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaito da Ibn Majah da Imam Tirmidhi da makamantansu da isnadi ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa li kulli nabiyyin da'watun mustajabatu. Manzo Allah ya ce kowane annabi yana da addu'ar da in yayi Allah yake karɓa, kaman yankan wuka da yayi wannan addu'a Allah yana karɓa. Fata'ajjala kullu nabiyyin da'awatahu. Kowane annabi a zamanin shi yayi gaggawa ya roki Allah wannan buƙatar. Duk wani annabi ya roki Allah buƙatar da in ya faɗe ta za a biya mishi. Wa inni akhba'tu da'wati shafa'atan li ummati yawm al-qiyamah.
Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda rahamar shi da tausayin shi da jin kanshi, shi manzo Allah sai ya jinkirta tashi addu'ar, sai ya ɓoye ta, sai ya batta. Yaushe zai yi wannan addu'ar? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a je addu'a ta ceton ta zama ceton al'umma ta ran tashin alkiyama. Za mu zo mu karanta yadda addu'ar annabi za ta kasance a filin alkiyama lokacin da kowa idan shi zai rena fata, ido ya yi jajajir, ainihin gumi ya kai ko ina, an shiga tashin hankali. Lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam saboda rahamar shi da tausayin shi zai fito ya yi addu'a, Allah ta'ala ya yaye ma mutane bakin cikin da suke ciki. Sa'an annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fahiya na'ilatun insha Allahu man mata min ummati la yushrik billahi shay'a. Kuma wannan addu'ar tawa duk wanda ya mutu bai taɓa yi ma Allah shirka ba, ko kuma ya mutu baya ma Allah shirka, to zai shaida wannan addu'ar. Don haka albishirinka ya kai dan uwa musulmi, ka yi ƙoƙari duk yanda za a kaɗa a raya kar ka mutu kana shirka. Sauran laifuffuka ɗan adam ba ka raba mutum da saɓan Allah, amma dai shirka kan a nisance ta, kamar yadda kuma su ma saɓan Allah ya kamata a nisance su. To babu wani laifi da ya kai fushi a gaban Allah kamar shirka. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa in dai ka mutu baka shirka to zai cece ka. Sai dai wani hanzari ba gudu ba al'umma musulmi, kada wani ya kudurta cewa to tunda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zai yi ceto a filin kiyama, to mutanen kirki kawai zai ceta, banda 'yan iska, banda mutanen banza. Ina, ba haka al'amarin yake ba. Wallahi har mutanen banza sai sun shaida ceton annabi sallallahu alaihi wasallam da rahamar annabi. Ina muka gane haka? Hadithi ne ingantacce wanda al'imamu Tirmidhi ya fitar shi da isnadi mai kyau, da Ibn Majah da Imam Ahmad, Albani ya inganta a Sahihul Jami. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa shafa'ati li ahli al-kaba'iri min ummati, ceto na zan yi shi ne ga ma'abotan manya-manyan zunubai ranar tashin alkiyama. Allahu akbar. Wanda ya mutu yana shan giya, annabi zai iya ceton shi. Wanda ya mutu yana zina, annabi zai iya ceton shi. Wanda ya mutu yana kashe mutum, annabi zai iya ceton shi, matuƙar bai mutu yana shirka ba. Sai dai wannan ba lasisi aka baka ba ka je ka saba ma Allah. Domin idan aka ce annabi zai cece ka, ba ana nufin wai dole ana zuwa farfajiyar filin alkiyama ka zo da zina da sata da cin dukiyar mutane annabi ya cece ka ba. Ana nufin za a je a tsunduma ka a cikin gidan wutar jahannama ka shekarar miliyan 100, sai wata rana annabi ya cece ka. Kaga dai ai ka ɗan ɗana, ka ɗana azaba kuma ka ɗana rahama. Rahamar annabi an fito da kai daga wuta baka dawwama ba. Don haka kada wani ya ji an ce annabi zai yi ceto, annabi yana da rama har ga masu zunubi a filin kiyama, ya je ya ce zai saba Allah. Wallahi tamar musulmi, jikinmu, fatar jikinmu da namanmu da tsokanmu bai iya jure ma azabar Allah. Ya tabbata cikin hadisi ingantacce, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa yu'ta bi an'ami ahli dunya min ahli nari yawm al-qiyama. Annabi ce za a zo da mutumin da ya fi kowa jin daɗi a gidan duniya, amma kuma an yi rashin sa'a ya mutu ya shiga wuta. Fa yusbaghu fi nari sabagatan. Annabi ce sai a ɗauki wannan mutumin a tsoma shi a cikin wuta tsomawa ɗaya. Thumma yuqalu, sa'an nan a ce mishi yabna adama, ya kai ɗan adam, hal ra'aita khairan qattu, shin ka taɓa jin daɗi? Da ɗai ko so ɗaya ka taɓa jin daɗi? Hal marra bika na'imun qattun, shin wata ni'ima ta taɓa biyo, ka taɓa bin wata ni'ima ka wuce, ko wata ni'ima ta taɓa biyowa ta kanka, ka taɓa samun kanka a bene, a daɗi, a cin mai kyau da sha mai kyau da sutura da annashuwa? Fa yaqulu la wallahi ya rab, sai ce na rantse da Allah ban taɓa jin daɗi ba. Subhanallah, saboda balbalin bala'in wutar jahannama duk ya manta ni'imar da ya jiya a gidan duniya. Idan aka ce ya sha ni'ima, kar ka ɗauki wai talaka iri na irin ka mai sa riga mai kyau, ya ci mai kyau, ya kwanta a gida mai kyau. A'a, ana maganan waɗanda suka fi kowa jin daɗi irin su ƙaruna, waɗanda suke da manya-manyan kuɗaɗe, irin su manya-manyan arna waɗanda suka ji daɗi suka ɗauki saɓan Allah ba komai ba. Domin shi musulmi duk ni'imar da yake ciki ai yakan shiga cikin wani yanayin rashin ni'imar, yakan shiga yana azumi, kaga ni'imar za ta gushe, zai ji yunwa, yana jin bacci zai bari ya tashi ya sallah. Ana batun waɗanda yake su arna ne ma gaba ɗaya jin daɗin suka zo yi a gidan duniya, amma ana tsumbula su a gidan wutar jahannama.
Shikenan za su manta da wutar. Da haka kada wani ya ji an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rahama, yana da tausayi, yana da jin kai, har aka masu saban Allah ya ce bari ya je ya saban Allah. Hakanan kuma akasin wannan, wa yu'ta bi ashaddin nasi bu'san fi dunya min ahli aljanna. Za a zo da mutumin da ya fi kowa talauci a gidan duniya da wahala da dumauta da fitina. Duk inda kake neman tsananin rayuwa, wannan bawan Allah ya hada da shi. Fa yusbagu sabagatan fil jannati, sai a ɗauke shi sai a tsumbula shi a cikin aljanna. Fa yuqalu lahu, sai a ce mishi: yabna adam, ya kai dan adam, hal ra'aita bu'san qattun, shin ka taba sanin talauci? Hal marra bika shiddatun qattun, shin ka taba haɗuwa da wani tsanani ko wani tashin hankali a rayuwarka? Fa yaqulu: la wallahi ya rab, sai ya ce na rantse da Allah ban taba haɗuwa da tashin alkiya ba, wato ban taba haɗuwa da tashin hankali ba. Ma marra bi ba'sun qattun, sai ka ji yana cewa wallahi ni ban taba haɗuwa da wata wahala ba. Wala ra'aitu shiddatan qattun, ban taba haɗuwa da wani tsanani ba. Allahu akbar. Haka aljanna take. Ita aljanna tana mantar da kai duk wani tashin hankali, ita kuma wuta tana mantar da kai duk wata ni'ima. Da haka a nan nake son yi amfani da wannan damar in yi kira ga 'yan uwana musulmi, kada mu ji Annabi yana da rahama, yana da tausayi, yana da jin kai, mu ce bari mu yi zalunci, bari mu saba ma Allah, bari mu ƙetare gona da iri. Wannan wallahi jikinka ba zai iya ainihin ɗauke mawutar jahannama ba. Allah ka tsare mu, kuma Allah ka ainihin gafarta mana. 'Yan uwa musulmi, yana ga cikin abun da zai nuna maka rahamar Annabi ta kai ta kawo a filin alkiyama, hadithin da yake mashhuri wanda kusan kowane musulmi ya san shi. Hadithi ne wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa: yajma'u Allahu an-nasa al-awwalina wal akhirina fi sa'idin wahidin, yusmi'uhum ad-da'i wa yanfudhuhum al-basar wa tadnu ash-shamsu fayablughu an-nasa min al-ghammi wal karɓi ma la yutiquna wala yahtamiluna. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa za a tattara mutanen duniya gaba ɗaya, na farkonsu da na ƙarshensu, a farfajiyar filin alkiyama, a fili ƙwaya ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yusmi'uhum da'i, mai kira ƙwaya ɗaya zai yi kira, kowa zai ji a filin alkiyama, tun daga zamanin Annabi Adamu, tun daga kan Annabi Adamu ila yawmul qiyamati, dan da za a haifa na ƙarshe, duk Allah zai tattara su a guri ɗaya. Wa yanfudhuhumul basar, kuma Allah shi kaɗai yana kallon su gaba ɗaya. Allahu akbar. Allah ta'ala yana cewa yawma idin yattabi'una da'iya la iwaja la wa khashi'atil aswatu lirrahman fala tasma'u illa hamsa. Lokacin da zaka ga mutane gaba ɗaya suna bin mai kira ƙwaya ɗaya, ƙasa ta zama flat, babu wani karkacewa, kowa ya tsaya a filin Allah, ba ka jin komai sai dai sharaf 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 na tafiya. Ba wanda ya isa ya magana, babu wanda ya isa ya ce uffan a filin tashin alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa tadnu shamsu, rana za a yi ƙasa ƙasa da ita tsakaninta da kwakwalen mutane mil guda. Wasu malamai suka ce mil na tafiya tsakanin gari da gari, wasu malamai suka ce a mil abin sa ainihin kwalli, dan wannan tsinken kamar tsawon tsinken ashana tsakanin kwakwalwar ɗan adam da rana. Ya Allah ka tsare mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce fa yablughu nasa min al-ghammi wal karɓi ma la yutiquna. A ranar mutane za su haɗu da ainihin baƙin ciki da damuwa da ɓacin rai, abin da ba za su iya jure mishi ba kuma ba za su iya ɗaukan shi ba. Fayyaqulun nasu, sai mutane su shiga tashin hankali da firgici a filin alkiyama. Sai ka ji suna cewa ala tarawna ma qad balagkum. Sai ka ji mutane sun fara magana, wannan yana ce ma wancan, jama'a ba ku ga halin da muke ciki ba, ba ku ga halin da kuke ciki ba. Ala tanzuruna man yashfa'u lakum ila rabbikum, ba za ku tashi ba ku je ku nemi wanda zai nema muku ceto a gurin Ubangijinku. Fa yaqulu ba'dun nasi li ba'din, sai wani sashi a cikin mutane sai ka je yana cewa alaikum bi Adam, mu tafi gurin Annabi Adam. Fa yu'tuna Adama, fa ya'tuna Adama, sai mutane gaba ɗaya tashi yu sai a tafi gurin Annabi Adam. Idan aka je fa yaquluna lahu, sai mutane su ce anta Abul bashar, Annabi Adamu kai ne baban mutane gaba ɗaya. Khalaqaka Allahu biyadihi, Allah ya halicce ka da hannun shi. Wa nafakha fika min ruhihi, Allah ya ainihin busa maka daga ainihin ruhinsa. Wa amara mala'ikata fasajadu laka. Allah ya umarci mala'iku sun faɗi sun yi maka sujjada. Ishfa lana ila rabbika. Ka je ka nema mana ceto a gurin Ubangijinka. Mutane sun gama ma Annabi Adam kirari, sun gama mishi yabo, sun gama kururuta shi. Sai su ce abin da muke buƙata a gurinka, ka je gurin Ubangiji ka nema mana gafara. Ala tara ila ma nahnu fihi? Shin ya kai Annabi Adamu, baka ga wahalar da muke ciki ba? Tashin hankali ya kai tashin hankali a gare mu. Ala tara ila ma qad balagana? Baka ga inda musiba ta kai mana ba? Mun riga mun gama ɗuma cewa. Fa yaqulu Adamu, sai Annabi Adam ya ce inna rabbi qad ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdab qablahu mithlahu wa lan yaghdab ba'dahu mithlahu. Sai Annabi Adam ya ce wallahi a yau Ubangiji na yayi wani fushi, fushin da bai taɓa yin irin shi ba, kun ba zai taɓa irin shi ba. Me isa Allah ya wannan fushi? Duk wani tsinanne, duk wani mujirimi, duk wani kafiri, duk wani shaidani, duk wani wanda yake saba ma Allah yau gashi a gaban Allah. Duk wani wanda yake cin mutuncin annabi, ko yake cin mutuncin matan annabi, ko yake cin mutuncin 'ya'yan annabi, ko yake istihza'i da alkur'ani, ko yake wulakantar da masu addini, ko yake cin dukiyar marayu, ko kuma mutanen da suke kwakule ma 'ya'yan mutane ido, ko kuma masu yanke ɓangarorin jikin mutane, duk wani saban Allah da kasan ana yi yau, mai saban Allah gashi a gaban Allah ya zo an gama fusata Allah. Duk wani saban Allah da an kai ƙarshe ga kowa a gaban Allah. Da aka yi wa Allah ya riga ya gama fushi. Wa inni qad nahani an shajarati fa asaituhu. Kada ku manta, Allah ta'ala ya hana ni kada in ci wata itaciya, na ci. Da haka ni ma yana ga cikin masu laifi. Nafsi nafsi nafsi. Annabi Adam sai ya ce wallahi ta kaina nake yi, ta kaina nake yi, ta kaina nake yi. Idhabu ila ghairi, ku tafi ku nemi wani, ni wallahi ba zan iya ido huɗu da Allah ba, na san kuma ya ce kar in yi, na yi. Allahu akbar. Annabi Adam kenan fa. Allah ya ce kar ya ci itaciya, ya ci laifi ɗaya. Kuma kar ku manta a cikin Alkur'ani Allah ya ba mu labari Allah ya gafarta mai, amma duk da haka yana jin kunyar Allah. Idhabu ila Nuhin, ku tafi gurin annabi Nuhu. Fa ya'tuna Nuhan, mutane sai su tashi yir a tafi gurin annabi Nuhu. Fa yaquluna ya Nuhu, sai mutane sai ya kai annabi Nuhu, innaka anta awwalu rusuli ila ahli al-ardi, kai ne manzon Allah na farko a ban kasa. Malamai sun yi saban tsakanin annabi Adam da annabi Nuhu. A wannan hadisi ya nuna Annabi Adamu annabi ne, annabi Nuhu shi kun manzo ne. Wa qad sammaka Allahu abdan shakura, Allah ya maka yabo da cewa kai bawa ne mai yawan godiya. Ishfa'alana ila rabbika, ka nema mana ceto gurin Ubangijinka. Ala tara ila ma nahnu fihi, baka ga halin da muke ciki ba. Fa yaqulu, sai ya ce inna rabbi azza wa jalla qad ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdab qablahu mithlahu. Sai annabi Nuhu ya ce Ubangijina yayi fushi, fushin da bai taba yin irin shi ba, kun ba zai taba yin irin shi ba. Kuma kar ku manta na yi ma Allah laifi. Wani laifi annabi Nuhu ya yi? Annabi Nuhu ya roƙi Allah ya halakar da mutanen shi. Rabbi la tazar alal ardi min al kafirina dayyara. Duk wani kafiri da ya saba ma Allah, annabi Nuhu ya ce Allah ka halakar da shi. Wannan addu'ar da annabi Nuhu ya yi, aka yi ruwan tufa aka halakar da duniya, shi yake jin tsoron ya yi da huɗu da Allah. Allahu akbar. Ka kalli annabawan Allah sai ka je na cewa nafsi nafsi, ta kaina nake yi, ta kaina nake. Jama'a musulmi, haka za a yi ta yi da mutane. A je gurin Annabi Ibrahim ya ce ba zai iya zuwa gaban Allah ba. Mai isa? Saboda ya taɓa yi ma Allah ƙarya. An ce a je abota mu gumaka, ya ce inni saqim, ya ce ni fa ban da lafiya, ba zai iya ba. Ya ce idhabu ila ghairi. A tafi gurin Annabi Musa, Annabi Musa ya ce wane mutum, ba zan iya ido huɗu da Allah ba, saboda na taɓa kashe wani Baƙibɗe. In ba ku manta ba tarihin Annabi Musa alaihi salatu wa atammu taslim, sun zo suna mushajara shi da wani, sai Annabi Musa ya ɗaga hannu ya kai mai mari ko kuma ya mishi nushi, nan take sai wannan mutumin ya faɗi ya mutu. Annabi Musa ya ce wallahi ba zan iya ba. A je gurin Annabi Isa, Annabi Isa ya ce ban iyawa, ni da ake ce mu ni dan Allah ne. Daga nan Annabi Isa sai ya ce ku tafi gurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, farin jakada, angon Aisha, mijin na Khadija sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sai mutane su tashi yu sai gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ana zuwa gurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai mutane su ce ya Muhammad, ya kai Annabi Muhammad, anta rasulullahi wa khatimul anbiya'i, kai ne manzon Allah kuma kai ne cikamakin annabawa.
Wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Tuni Allah ya gafarta maka abin da ka ainihin gabatar na zunubi da wanda ka jinkirtar. Ishfa lana ila rabbika, ka nema mana ceto a gurin Ubangijinka. Ala tara ila ma nahnu fi ya Rasulullah, baka ga halin da muke ciki ba na tashin hankali da wahala da baƙin ciki da ɗumaucewa? Allahu akbar. Kar ku manta annabawa, duk annabin da aka je me yake cewa? Nafsi nafsi, ta kaina nake, ta kaina nake, ta kaina nake, ta kaina nake. Amma ban da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda kowane annabi yana da addu'a da an riga an karɓa mai. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aje tashi sai irin wannan ranar sai ta ɓaci sallallahu alaihi wa sallam. Manzo Allah ya ce fa antaliqu fa ati tahta al-arshi. Manzo Allah ya ce sai in tashi sai in tafi ƙarƙashin al'arshin Allah. Fa aqa sajidan li rabbi azza wa jalla, ya ce sai in gurfana in faɗi in yi ma Allah sujjada mai girma da ɗaukaka. ثم يفتح الله علي من محامده وحسن الثناء عليه شيئا لم يفتحه على أحد قبلي. Nan take sai in faɗin yi sujjada, sai Allah ya mun fatahin wani irin kirari da yabo da ainihin jinjinawa ga Allah wanda ban ma san me zan faɗa ba sai a ranar Allah zai gaya mu. Ba ni ba, wani bai taɓa yaban Allah da irin wannan yaban ba. Da haka nan take sai Allah ta'ala ya ma manzala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wahayi ko kuma ya buɗa mai wasu kalmomi na kirari da yabo, sai ya yabi Allah. Thumma yaqulu, thumma yuqalu, sa'annan sai a ce ya Muhammad, ya kai Muhammad, irfa ra'sak, sai a ce daga kanka, sal tu'ta washfa tushaffa, roki duk abin da kake so za a baka, kuma ka nemi ceton duk wanda kake son ka ceta za a baka ceton shi. Fara fa'u ra'asi, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce sai in daga kaina, fa aqulu, sai in ce ummati ya rab, ummati ya rab, ummati ya rab. Allahu akbar. A lokacin da annabawa suke cewa nafsi nafsi, shi manzo Allah cewa yake ummati ummati, ummati ummati, al'ummata ya Allah, al'ummata ya Allah, a cece su, a kawo musu agaji, a yi hisabi, dan wuta ya tafi wuta, dan aljanna ya tafi aljanna. Ya Allah ka sa mu cikin bayan ka yan aljanna. Fa yuqalu, sai a ce ya Muhammad, ya kai Annabi Muhammad, adkhil min ummatika man la hisaba alaihim min albabil ayman min abwabil janna. Sai a ce ya kai Annabi Adam, ka ɗiba a cikin al'ummanka mutanen da babu hisabi, domin akwai waɗanda aka je kiyama su ko hisabi Allah ba zai musu ba a ran tashi alkiyama. Wa hum shuraka'un nasi fi ma siwa zalika min al-abwab, da su da sauran mutane sun yi musharaka a ainihin kofofin aljanna, amma akwai ƙofa ta ɓangaren dama, wannan ta musamman ce al'ummar ka za a sa a ciki, su ko hisabi ba za a yi musu ba. Ya Allah ka sa mu cikin bayinka na gari, al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam za su shiga aljanna ba tare da ainihin hisabi ba. Thumma qala, sai Annabi ya ce wallazi nafsi biyadihi, manzo Allah ya ce na rantsi da Allah wanda rayuwata take hannun shi, inna ma baina misra'aini min Masari aljanna. Annabi ya ce lalle tsakanin faɗin ƙofa daga cikin kofofin aljanna, ka san aljanna tana da ƙofa ko, tsakanin wannan bangon da wannan bangon, dan wannan space din, tazarar da ke tsakanin ƙofa da ƙofa zuwa shiga aljanna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kama baina Makkata wa Himyar. Manzo Allah ya ce kamar tazarar da ke tsakanin Makka ne da Himyar. Idan baka san tsakanin Makka da Himyar ba, au kama baina Makkata wa Busra. Manzo Allah ya ce kamar tsakanin garin Makka ne da Busra. Busra wani gari ne a ainihin ƙasar Suriya ta yau. Allahu akbar. Malamai suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin shi babu kilomita, amma tazarar da Annabi ya faɗa tsakanin Makka da Himyar da kuma Makka da Busra, malamai suka ce kwatankwacin faɗin su ɗaya. Jama'a musulmi, mun san aljanna ko kun san faɗin aljanna? Manzo Allah ya ce faɗin ƙofa aljanna kwatankwacin tsakanin Makka ne da ainihin Busra. Idan kai bincike a yanzu tsakanin Makka da Busra kilomita 1210. Idan kana so ka gane faɗin ƙofa aljanna, kwatankwacin tafiya da ke tsakanin Maiduguri zuwa Kebbi. Domin tsakanin Maiduguri zuwa Sokoto tafiya kilomita 1100 ne da wani abu. Tsakanin Maiduguri zuwa Kebbi 1200 da kusan 50. Kaga faɗin ƙofa aljanna idan za ka yi tafiya a arewacin Najeriya, kamar mutumin zai taso ne tun daga Maiduguri ya shiga ƙasar Gwandu. Idan kuma daga kudu ka taso, to tafiya ce tun daga Legas Zuwa ka zo Gombe, ko kuma ka tashi da Gombe zuwa Legas. Wannan shine faɗin ƙofa aljanna. Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wata ranar tashi alkiyama sai ka ga wannan ƙofa an yi cincirindo wajen shiga aljanna. Ya Allah, ka sa mu cikin bayan kon za mu yi cincirindo a ƙofa aljanna. Ya Allah, ka sa mu a cikin bayinka waɗanda za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Allahu akbar. Al'umma musulmi, wannan shine Annabi mu sallallahu alaihi wasallam. Ya tausaya mana a rayuwa, ya tausaya mana mun mutu, ya tausaya mana muna cikin kabari, ya tausaya mana farfajiyar filin alkiyama. Wani laifi Annabi ya mana za mu saba mishi? Dan menene Annabi zai cewa ka yi ka ki? Dan me Annabi zai ce ka bari ka ki bari? Dan menene baka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati? Dan menene baka bin iyayenka kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce ka? Yan uwa musulmi, waɗannan hadisai da ayoyi muna kawowa ne don kimar Annabi ta ƙara zama a cikin zukatar da son Annabi da kuma ƙoƙarin aiki da abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake karantar da mu. Ina roƙon Allah abin na faɗa daidai ya bani lada, wanda ne kuskure ya gafarta min. Ana nuna min lokacin da aka tanadar wannan shiri ya kawo jiki, zan dakata a nan, sai a shiri na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وما أرسلناك إلا رحمة